Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hamza ne ya shigo gidan da salama a bakin shi. Tun daga ƙofa ya kai idon shi a kaina ina ƙoƙarin shanya kayan da na wanke a igiyar shanya, duk da igiyar ya fi ƙarfin tsayina. Tausayin yadda ban da hutu ko kaɗan a gidan yake, wanki, shara, girki da duk sauran ayyukan gida yanzu ni ce mai yin su. Kuma babu nuna gajiya ko kaɗan a tare da ni idan ina aikin. Sam ban da time ɗin kaina ko kaɗan. Sannu da zuwa ne mishi yayin da ya karɓa yana min sannu da aiki. Idanuwan shi na bin yawan kayan da na wanke tun da farar safiyar nan. Ɗakin Umma ya nufa don can ake neman shi, inda tun a ƙofa yake iya jin muryar Umma ɗin. Ya shigo da salama, idanun shi na akan Zara da ya ga tana kuka wiwi da hannayen da hawayenta shaɓe-shaɓe a fuskarta. Yana kaiwa tsugune yake cewa, "Zara, lafiya dai ko tun safen nan? Gashi kuma kina kuka haka? In ce dai lafiya ko?" Umma ce ta tafe zancen da cewa, "Ina fa lafiya? Munafukan kishiyoyinta sun hana min yarinya zaman lafiya a ɗakinta. Umma, me ya faru?" Yake tambaya cikin son jin ƙaguwa da jin abin da ya sa ‘yar uwar shi take kuka haka da safen nan. Wannan karan ma Umma ce ta ƙara magana da cewa, "Wai kamar Zara ce za a ce ita ce za ta yi duk wani aiki a gidansu?" Ya ce, "Umma, ban fahimta ba, aikin kamar ya za a ce ita ce za ta yi komai a gidan ita kaɗai? Yanzu me ya kawo matsala ne wai take wannan kukan haka?" Hamza ke tambayar uwar cikin ɗan ƙaguwar son ya ji me ya faru. A hasale Umma ta ce, "Ga shi ko na faɗa maka abin da ya faru. Wai sai ta dafa musu abinci tun da safen nan, tun da ba su da abin da za su dama, kunu kuwa kunu kowa ya sha." Inda Zara take zaune ke duban ta a cikin mamaki ya ce, "Yanzu dan ta dafa abinci kawai ta zo gida da safen nan Zara? Ina idan mace ta yi aure duk wani aikin gida ya wajaba a kanta kenan kamar ya?" Umma ce ta jefo mai wannan tambaya a gaggauce. Ya ce, "Umma, yanzu ina ga Aisha can tun asubar farko take wajen nan bata huta ba. Ita ce komai na gidan nan, hatta abin da ya kamata a ce Asma'u ko Amina sun yi a gidan nan. Sun yi a gidan da su Jibrin, duk ita ce yanzu mai yi. Wa ya taɓa jin tun shigowarta gidan nan ta yi ƙorafi ko wani nata ya ce wani abin a kai?" Umma ta tafe zancen da cewa, "Oho, dan Aisha tana aiki a gidan nan sai aka ce Zara ma ta je ta yi ko? To ba zan ɗauka ba. Gida kamar gidan Bukar za a ce Zara ce mai girkin abinci safiya da maraice a ci?" Hamza ya ɗan kalli Umma ya murmushi ya ce, "Umma, wannan abin ina ga ba baƙon abu ba ne ga ɗiya mace kamar yadda kika ce. Duk yarinyar da ta yi aure ta san cewa akwai irin wannan gidan auren. Don haka ta koma ɗakinta ta yi haƙuri kamar yadda kowa ma ke yi. Ta bari idan wani abin ya haɗa ta da mutanen gidan ko mijinta ba a kan girki ko aikin gida da yake bautar aure ba, sai ta zo a yi magana, amma wannan kowa ya san da shi a gidan aure." Shiru Umma ta yi don ba ta da bakin cewa wani abun, don ita da bakinta ta furta mai hakan a lokacin da ya same ta a kan zancen cewa aiki ya yi wa Aisha yawa, a ɗan rage mata wasu daga ciki, a raba wa Asma'u da Amina su dinga taya ta. Amma fir Umma ta rufe ido ta ce, "Ai Aisha zaman aure ne ya kawo ta, dole ta yi. Don su ma idan sun yi aure za su yi a gidajensu." Na Umma ta shiga faɗan ƙarya tana faɗin cewa ai akan ba ɗaya ba, ai aikin ba ɗaya ba ne da nan gidan, har mutum nawa ne a cikinsa da za a haɗa da na gidan da Zara take. A ƙarshe sai cewa Umma ta yi Zara ba za ta koma ba. Ba za ta koma ko ina ba sai mai gidan nata ya zo sun yi mai iyaka. Don ita ba 'yar aiki ba ce ai. Ina zaune a ɗaki bayan na fito daga wanka ina shirin zuwa ɗora girkin rana. Zara ta shigo ɗakin tana ce min bata ganni ba tun ɗazun, gashi ta kasa barci. Dan ta ɗan kwanta ta huta amma barcin ya gagare ta. Ta ce, "Ai ina ce barci kike yi ke ma." Na ce a'a. Cikin ɗan sakin fuska, dan ba wai na saki jiki da ita ba ne tunda ban saba hakan ba ne. Nake ce mata wankin kayan mu na yanzu nake batun fita na ɗora girkin rana kada na makara. Ta ce, "Kar dai na ce ke ce duk kika yi wannan wankin da na gani a igiyar shanyar waje." Murmushi ne mata ba tare da na ba ta amsa ba ga tambayar ta. Take cewa, "Ina su Asma'u ne wai na ga ba sa gidan tunda na shigo?"
Nan ma dai shiru dai sai ce mata na yi na so na zo gidanta amma ban da time saboda aiki bai bari na na fita ko ina. Ta ce ke dai ba kya son zuwa ko ina. Ai ni ne fushi wallahi a ce wai har yau baki san ɗakina ba Aisha. Na ce ban fita ko sau ɗaya ba ne. Shi ya sa. Sai da daddare ne ma na shiga gidanmu gurin yi wa Kubra murnar aure. Rana a tare da Zara muka yi girki inda sai kalona take da nazari na kawai. Take ce min a lokacin da muke cin abinci a wani ƙaton tire, Aisha, idan yamma ya yi Alhaji bai zo ba komawa zan yi ɗakina. Dan magana yayana ya sa jikina yin sanyi kuma na gane kuskure na. Dan dai kin ga yanzu ba wai muna zaman fitina ba ne da abokan zamana, amma kin ga kawai sai shaiɗan ya ruɗe ni, na yi musu rashin mutunci kan ɗan abin da bai kai ya kawo ba. Ita kuma Umma maimakon ta min faɗa tunda ke ma a nan tsaye kike ƙyam da ayyukan gida wanda ko kwatan shi ba na yi amma wai so take ta goyi bayana. Sai a lokacin ne magana nake cewa Anti Zara ki yi haƙuri, duk abin da ɗiya mace za ta gani a gidan aurenta idan har ba mijinta ne ya kawo wani abin kaucewa addini ba, to muddin ta yi haƙuri za ta ga bayan abin in har akwai rayuwa. Dan kin gani ƙarama ce amma na daɗe da sanin cewa haƙuri ne rayuwar aure. Musamman ladabi da biyayya suke kawo zaman lafiya a aure. Domin wannan kawai ya ishi mutum zama makamin ɗaki. Don haka ki bar saurin zuwa gida kawo ƙarar rayuwar aurenki wa iyaye. Dan sai ki yi haƙuri amma su gida ba za su manta ba. Ƙarshe ma sai su kama ganin baƙin mijin su ɗauke shi mai rashin adalci. Cikin ɗan maraice murya kamar wacce za ta yi kuka take cewa wallahi na yi nadama wannan zuwa gidan da na yi matar yayana. Kuma fa Alhaji baya ko gari, ya tafi kurmi kai kaya, gashi ita uwar gidanmu ba ta son abin da zai ɓata rayuwata a gidan nan ko kaɗan. Na ce gaskiya Anti Zara ki maza ki koma ɗakin ki kafin Alhajin ya dawo ki ji kunya. Ta ce ai yanzun kuwa don duk abin da Umma za ta ce sai dai ta faɗa. Amma ni komawa zan yi ɗakina tunda ba faɗa ne da kowa ba. Ta ce bari a kira min yayana ya bani kuɗin mashin yanzu na koma. Na ce sai kuma ki ba wa mutanen gida haƙuri. Ta ce bari ke dai Aisha. Yaya Hamza ta leƙa da kanta ta kira shi ɗakinmu. Ɗakinmu suka shiga inda ta faɗa mishi ƙudurinta na niyyar komawa gidan mijinta. Kira na yayi yana cewa na zo na bashi kuɗin da ya bani ajiya jiya da daddare. Na ɗauko mai ya cire 1,000 daga ciki ya bata ya ce ta je ta yi haƙuri a ɗakinta. A nan Allah ke son ganin rayuwarta, don haka don Allah ta riƙe haƙuri don tai ta ga mijinta yana son ta sosai. Kada ta bari a ji su da shi. Salama muka ji na wata mace a tsakar gida. Aisha na ga ta tafe kai tana cewa la wallahi yaya ce ta zo da kanta. Sallamar matar biyu ba a amsa mata ba. Sai ni ce na fito daga ɗaki ina karɓa mata cikin sakin fuska nake mata iso da ta shigo zuwa ɗakin Umma. But Umma ɗin ta fito daga waje tana cewa gani ai ba sai ta shiga ba. Murmushi matar ta yi cikin fara'a take cewa ina dai fatan Zara tana gidan nan a daidai lokacin da nake shimfiɗa mata tabarma don ta zauna. Zara ta fito daga ɗakina tare da yayanta tana cewa la yaya yanzu fa nake batun komawa gida sai kuma ga ki. Matar da aka kira da yaya ta ɗan kai wa Zara ɗin harara ta ce shine kawai kika fito amarya babu sallama ko sai na dawo. Ta ce ban zaci cewa zai kai har wannan lokacin a gida ba shi yasa na fito. Haba amarya, yanzu idan Alhaji ya ji cewa kin fito ya kike son ku kwashe da shi? Ni ma sai da na idar da azkar ɗin da nake yi na ji shiru shine na tura ɗanki ya dubo min ki ya cike cewa wai ba kya nan kuma kin rufe ƙofa. Shiru shiru za ki dawo ba mu ganki ba shine na ce masu su bari na biyo ki na ji in ce dai lafiya ko? Zara wacce ke ta faman shan harara gurin Umma take cewa lafiya. Na zo duba matar yayana ne ga ta nan. Sai a lokacin matar ta kai kallon ta gare ni tana cewa au ita ce nan. Tubarkalla masha Allah san barka wallahi. Allah ya ba da zaman lafiya ya ba da ƙazantar ɗaki da wuri. Umma kan baki ya mutu. Don haka ta ja bakinta ta shiru sai faman cika take tana batsewa don takaici. Tana kallon Zara da abokiyar zamanta suka yi mana sallama suka tafi. Inda na yi mata alƙawarin cewa zan shigo mata wuni insha Allah. Abin da ya ɗaure wa Kubra kai sosai don tun daren farkonta da shi duk abu ya karkare, ya ƙarƙare jagule mata a gidan. Ga dai komai na arziki kamar yadda take son samu a rayuwarta amma abu ya ci tura. Dan sam ko kallon arziki bata ishe shi ba balle ya san da wata amarya a gidan. Har ya yi rawar ƙafa a kanta. Ɗakinta yanzu ko kallon fat ɗin tana ji ma yi a rayuwar shi kwata-kwata. Ga shi ita tana buƙatar kasancewa a tare da mijinta ko da yaushe. Irin rayuwar da ta shirya za su yi idan sun yi aure da shi ko ita idan ta yi aure za ta yi da mijinta, yanzu duk babu wannan a tare da ita. Sai dai ya shigo ta ji muryar shi yana hira da yaran shi ko kuma magana da 'yar gurguwar matar shi mai ɗingisawa. Don haka yau a shirye take da zarar ta ji muryar shi za ta tunkare shi don ta ji inda matsalar yake. Tana zaune zaman jiran shi don ta san lokacin dawowar shi gida ya yi, duk da ba ta samun kyakkyawar kulawar shi. Zaune take a falon gidan gabaki ɗayansu ana hira, sai dai ita Kubra ba wai hirar take yi ba. Ya shigo da sallama hannun shi da ledoji guda biyu, yau ba karatu, duk yaran suna gida a lokacin. Sannu da zuwa suke mai, yana ta faman amsawa da fara'a shi, sai da ta ce mai sannu da zuwa kamar kowa a gurin. Sannan ya san da zamanta a falon, ita ma ledar da ke hannun shi ya miƙa wa yaron shi. Guda yana cewa karɓi wannan naku ne. Ɗayan kuma ya miƙa wa uwar gidan shi yana cewa ga naki ke kuma. Daga haka ya shigewar shi ɗakin ba tare da ya amsa mata gaisuwar nata ba a bainar iyalan shi. Sai da aka yi kamar minti 5 zuwa 10 hankalin 'yan gidan yana ga tsarabar da ya shigo musu da shi. Kubra ta miƙe a hankali ta bi bayan shi zuwa ɗakin nashi. Sai dai gabanta sai faman faɗuwa yake yi, ta yi sallama inda ta hango shi yana ƙoƙarin ɓalle botirin rigar shi baƙa da ke jikin shi. A cikin 'yar sakin fuska ya karɓa sallamar nata inda ta tako zuwa gare shi a hankali, ya zuba mata idanuwan shi har ta ƙaraso gare shi. Inda ta zube a gaban shi tana mai maraice muryarta. Don girman Allah Alhaji Nura, ka faɗa min abin da na maka kake wannan fushin da ni haka. Wata irin tsawa da harara ya daka mata a lokaci guda yana cewa amma kin raina min wayo da hankali Kubra. Ni za ki zo don baki da kunya kina tambaya ta wai me kika yi min? Kina nufin kenan ma baki san abin da kika yi min ba. Da ke da uwarki kuna nufin ni shashasha ne ban san me nake yi ba ne ko? Oho, so kike na zauna na ce ke Kubura ga abin da kika yi min? Kubura ta ce cikin sanyin murya amma yana da kyau da ka faɗa min don na san laifin da na yi maka. Kaga sai na gyara ko? Tsaki ya ja tare da ƙara ɓalla mata wani harara yana cewa look Kubura, ki fice min daga ɗaki kafin na ƙara hasala da ke. Rainin hankalinki yana so ya yawa don har za ki iya shigowa ki nuna min ba ki fahimci me nake nufi ba. Ba zan taɓa yarda da ke ba a rayuwata don kin bani mamaki sosai wallahi. Kubura ta ɗago kai idanuwanta da suka cika da hawaye a lokacin ta ce cikin raunin murya Alhaji, shin dama ka auro ni ne don ka zo ka wulaƙanta ni ka ci min mutunci yadda ranka ya so ko kuwa? Ka yi wa Allah Alhaji idan har da wani manufa ka kawo ni gidan nan. Dama ba so na kake yi ba, ka sallame ni na koma gidanmu. Ya fi min wannan zaman a haka. Ya kawo mata wani irin naushi a fuska, da sauri Kubra ta kauce ma naushin yana cewa ‘yar iskar banza kawai. Kin riga da kin gama zubar da mutuncinki duk a waje. Shine za ku haɗa kai da mahaifinku ku cuce ni dan ina nuran mahaukata za ku yi min rufa-rufa ba a zaton ku ba zan gane ba ko? Da sauri Kubra ta ɗago kai tana mai kallon shi a lokacin duk idanuwanta sun kawo ruwa. Ya yi tsaki ya nufi hanyar bathroom ɗin shi yana cewa idan na fito na same ki a nan sai na wulaƙanta ki a gidan nan yau. Kubura da ta ga da gaske yake da haka ta fice ta bar mishi ɗakin, ta fito bata damu da mutanen da ke falon ba. Tana kuka. Zancen karatun Hamza yanzu an kammala komai, don haka sai faman shiri yake na tafiya karatun shi. Inda zai tafi ya bar ni da Umma Rabi da 'yan uwan shi a gida. Tare zan zauna da su sai dai ya zo idan ya samu ɗan chance. Umma ce mai shirya ta kayan da zai tafi da su a ɗakin Umma jakar tafiyar nashi yake. Ni iyaka ta a ce na ɗauko abu kaza daga cikin kayana. Na je na ɗauko. A lokacin Umma ta tafi muna matuƙar damuwarta. A lokacin Umma ta fi nuna matuƙar damuwarta ga tafiyar na Hamza sosai. Dan har ta dawo tana bani tausayi dan ɗan motsi kaɗan za ta ɗaga hannu a sama tana cewa, ya Allah ga ɗan marayan ka nan Hamza bai da kowa a garin mutane. Ya Allah ka zama gatan wannan yaro ka tsare mana shi. Sai daren tafiyar nashi ne bayan ya kammala mana komai da ya kamata a ce ya bar mana. Ƙanin Ibrahim da yake shine babban yanzu bayan Hamza ɗin zai zauna a shagon ɗan uwan nashi.
A wannan daren ne Hamza ke ƙara ja min kunne akan na ƙara haƙuri da zama da mahaifiyar shi da 'yan uwan shi. Inda yake ce min na kuma dinga ƙoƙarin kula da kaina, musamman cin abincin da nake sakaci da ci a cikin lokaci. Lokaci mai tsawo muka ɗauka da shi a cikin wani yanayi da ban taɓa sani ba. Bayan ya samu nutsuwar kanshi yake ce min, Aisha, wannan sauran kuɗin da ke a gurinki, idan wani buƙata ya taso za ki iya ɗan ɗauka daga ciki kina amfani da shi a sirrance. Sai kuma ya shiru kamar mai nazari, can yake cewa na so a ce Umma ta bar ki ke ma kin ɗan ci gaba da karatunki, don hakan zai ƙara kawo min kwanciyar hankali a inda nake. Wani irin abu na ji a raina wanda zan iya cewa ko don baƙin ciki ne ya ɗan tokare min a wuyana. Ya ƙara zancen shi da cewa ina fatan zan je na dawo ba tare da na samu wani matsala daga gare ki ba. Ni maza na ce mai cikin ɗan karayar murya, insha Allah ba za ka same ni mai saɓa maka ba. Ya ce madalla. Sai na ji yana sauke ajiyar zuciya a hankali tare da ɗan kifa cikin shi. Ina zaton tunani yake yi. Gari na wayewa ga baki ɗayan muna ƙofar ɗakin Umma, inda suke daga ciki suna ƙara kimtsa kayan nashi. Bai ɗauki dogon lokaci ba ya fito rataye da wata baƙar jakar shi da ya sayo ta tafiya. Sallama ya da mu cikin wani ba na daɗin rai ba. Umma har ƙofar gida inda zai hau mashin zuwa tasha ta bi bayan shi a cikin addu'a. Ɗakina na juya a cikin wani irin ɗacin rai wanda ban san dalilin shi ba a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.